Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya 'yan uwana jama'atul Muslim gabaki ɗaya, da fatan kowa ya tashi lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana irin ta yau. Wato jama'a, wai wata waƙa na ji wai aka ce wai ƙarshen alewa ƙas za ta faɗi baby, saboda banda ko kobo kika bani kunya, ki ƙi ni yau dubu 'yan uwa su so ni. Oh, wai ki ƙi ni dubu su so ni, 'yan uwa su so ni. To ka gani ko? Sadiya Haruna, abin da nake gaya miki kenan, ƙarshen alewa ƙasa. Ke kina zuwa kin je kin ce kin yi aure da mutum kuma mijinki, ke in 'yar mutunci ce har za ki tona mijinki asiri? Ina hankalinki yake? In kina da tarbiyya wanda ya aure ki, in dai da gaske ne, auren gaskiya ne. Mun ji ki a kotu, kin ce wai mijinki ne baya kula da ke, baya baki, kin ji sharri, kin rasa ma yanda za ki yi da rayuwarki. For God's sake, dan Allah, dan Annabi. Ki haƙura mana, ki haƙuri, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Idan iyayenki ba su miki tarbiya ba, duniya za ta miki tarbiya, duniya za ta koya miki hankali. Saboda haka ni ina baki shawara, dan Allah ki bar irin waɗannan abubuwan da kike na hauka na shirme. Yanzu to wa gari ya waya? Kin zo kin yi ta wani barbaɗa cikin social network, kina ta faɗa, kina ta zagin mutum, kuma kin zo kin ce mijinki ne. Kuma at the end of the day yanzu ga abubuwan da ya faru. Ga abubuwan da ya faru yanzu. Duk hauka dai yanzu police sun kama ki, police sun naɗe ki, kina kurkuku. To jama'a, sai dai a ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye na gaba, kuma Allah ya shirya mana zuri'a. Jama'a dai ku taya ta dai da addu'a wannan baiwa Allah, Allah ya fito da ita dai daga cikin wannan yanayi da ta shiga. Mu dai za mu taya ki da addu'a, Ubangiji Allah ya fito da ke lafiya. Kuma ya kamata wannan abin ya zama lesson a tare da ke. Allah Ubangiji ya sa ƙarshen wannan abin shine dalilin shari'arta. Allah Ubangiji ka sa wannan abin shine dalilin shirya wannan baiwa Allah. Da Allah jama'a ku ci gaba da mata addu'a, Allah ya fito da ita lafiya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.